Ga inda annabi yi wannan fa a rubuce yake a littafin su. Yanzu kwanan nan cikin abin da nake ta mamaki akan shi da nake karanta littattafan Shi'a, ko kun san a aƙidar Shi'a duk musulmin duniya da suka yadda nan shine Masjidul Aqsa, abin da ke rubuce a littafin Shi'a, Masjidul Aqsa yana sama ta huɗu ne, ba wannan ba ne Masjidul Aqsa. Ni na faɗi wannan maganar yanzu, wanda bai sani bai sani. A aƙidar 'yan Shi'a, nan gurin da yanzu ake rigima ba shi ba ne Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa a sama ta huɗu yake a aƙidun Shi'a, a littattafansu a rubuce. Kuma inda buƙata za ta kawo, bayan hujja ta littafi da zan kawo maka, ina da murya na saututtuka nasu cewa Masjidul Aqsa ba wannan ba ne. Masjidul Aqsa a aqidar Shi'a a sama ta huɗu yake, haka yake. To yanzu ana ta wannan rigiman kwanan nan, bari zan saka wannan ku ɗan ji kaɗan daga ciki. Wannan ana ce masa Yasir Khabis. Asali mutumin Kuwait ne, ya gudu daga Kuwait ya koma London yana zama. Bari ku ɗan ji wasu kaɗan daga cikin
والد هذا المبغض الناصب أو الناصبي شارك في تلك العملية.
Wannan shi ake ce masa, na san waɗanda suke bibi mata social media za su ji, amma waɗanda suke bin mutanen zan faɗa abin da yake faɗa da Larabci, ku ji me yake faɗa. Kaga dai da ganin rawanin ba sai an faɗa maka ka san cewa to lalla wannan musuluncin ka sawwara shi, za ka ji abin da zai faɗa a yanzu, sai ka sawwara wannan wani irin musulunci ne. An fahimta ai? Yanzu mu saurara mu ji.
منافق أو ابن زنا، وأن الشيطان لا محالة شارك والد هذا المبغض الناصب.
A'a, yana maganan cewa dukkan mutumin da ya ƙiyya da Sayyidina Ali, ai mun san akwai hadisi guda biyu. Ɗaya ya nuna cewa san Ansaru alama ce ta imani, kamar yadda ƙinsa alama ce ta munafunci, ko haka kuma san Sayyidina Ali alama ce ta imani, ƙinsa alama ce ta wa. To saɓani daban, ƙiyayya daban. Kuna iya saɓani da mutum, amma ba lazim ba ne ya zama maƙiyinka. Saɓanin da ya faru tsakanin sahabban Annabi, saɓani ne ko ƙiyayya ne? Saɓani ne, ba ƙiyayya ba ne. Saboda in kana so ka gane haka, a shafin da ya zo Allah ya ce Muhammadun Rasulullahi, kaga sai da ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sai ya ce Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari. Kaga sai faɗi sifofin sahabbai ko da ya gama, ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan. Da ya gama, in ka taho ɗaya rabin shafin na Suratul Hujurati da kuma ɗaya ɓangaren abin da ya biyo baya, kaga ya ce ai wa'alamu anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Sai ce fadlan min Allah wa ni'ma wallahu. Sai ce wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu. Yana ana iya samun bangarori guda biyu na mu'mini sai rigima da juna. Shi yasa da ya gama sai ya ce to innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Dukkan mu nan mun sani muna da iyalai. Ɗaiɗai ne wanda za a ce in ka ɗauki kowane gida 90 cikin 105, 95 cikin 100, wataƙila in an samu gida 5 cikin 100 waɗanda ana zaune da matar da miji ba su taɓa saɓani ba, kaga wannan ai ba a ƙiyasi da shi ko? Amma duk gidan da ka ɗauko da matar da mijin, a ce a ɗauko gidan da matar da mijin ba su taɓa saɓani ba, za a samu? Shin saɓani tsakanin mata da miji yana nuna ƙiyayya? Bai nunawa. To yadda saɓani tsakanin ɗa da uba da tsakanin mata da miji bai nuna ƙiyayya, wani lokaci faɗa za ka ga an yi na ƙarshe, an yi doke-doke, an rabu. Can wani lokaci sai kaga an sake daidaita tsakanin mata da wa.
Ana yi ko ba a yi? To irin wannan rikicin shine na sahabban Annabi, saɓani ne, ba wai ƙiyayya ba ne ya faru. Shi yasa kaga Allah da kansa sai ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Ina fata an fahimta. To yanzu sai shi ya gina wannan abin cewa tunda Nana Aisha an samu matsala abin da ya shafi yaƙi Sufinu da wasu abubuwa, to Nana Aisha tana daga cikin maƙiyar Sayyidina Ali. To ba wannan ba ne, bari ku ji abin da yake faɗa.
أو الناصبي شارك في تلك العملية، فعائشة على هذا منافقة.
Kun gani? To sai yake faɗa cewa duk wanda kaga yana ƙin Sayyidina Ali, to ka tabbatar da cewa shedan yayi musharaka wajen saduwa aka haife shi ne. Sai ya ce to Nana Aisha tana daga cikin waɗanda shedan yayi musharaka da Sayyidina Abubakar wajen saduwa da mahaifiyarta aka haife ta. Bari ku ji.
بنت زنا.
Kun gani? Sai ya kira Nana Aisha, sai ya ce mata ‘yar zina, bintu zina. Haka ya faɗa kalma da kalma. Eh, bari mu ji bintu zina an.
الشيطان شارك أباها في جماعه.
Kun gani? Ash-shaytanu sharaka abaha, shedan yayi musharaka da babanta fi jima'iha, wajen jima'i da mahaifiyarta. Lokacin da sana Abubakar zai yi jima'i da mahaifiyarta, an yi musharaka. Dan Allah, ayyu islamin hada? Wanda suke neman haɗa kai, dan Allah ka kaddara wannan abun wani yake faɗa ma uwarka wannan abun, sai kuma ka zo ka ce a'a, shikenan, ai duk ɗaya ne, ai ba matsala. Bari ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da
فولد لنا هاي المرأة الخبيثة.
Ka gani? Sai ya ce to fa wulida lana, to daga nan sai aka haifan mana almar alkhabisa, wannan matar datti. Nana Aisha yake kira, yake ce mata Nana Aisha datti. Kai dan Allah, yanzu in kana da imani, ana faɗawa matar Annaba haka, ba ka jin tsigar jikinka na tashi? Eh, matar da Annabi ya kwanta a ɗakin ta ranar ƙarshe, a jikinta ya rasu ya koma zuwa ga Allah, wani mutum yana kallon wannan matar yana ce mata ‘yar zina, yana ce mata almar'atul khabisa. Eh, bari ku ci gaba da jin shi ku ji.
التي تسمى عائشة الحميراء.
Kun gani? Allati tusamma Aisha, wacce kuke kiranta Aisha al-Humaira.
أشياء أخرى إضافية، نعم، بس ما راح نقول، بس نقول إشارة.
Wannan kaɗan daga cikin aƙidunsu kenan wayannan mutane. Eh, sai za ga wasu rigingimu da suka taso kwanan nan, ba za mu ce komai ba, sai dai yanzu in matsala ta zo kan aƙida, mu bigi aƙidar, mu faɗi muninta. Wanda ya ga an ci gaba zai ɗauki aƙidar da yake ganin matar Annabi ‘yar zina ce, datti ce, yana ganin an ci gaba, mutane ne masu kishin musulunci, wannan aƙidar ta mai zai ɗauka, gashi ga ta ya ɗauka. Inda yana ganin wannan shine kishin musulunci, ya ɗauka. Ko kuwa mu ja karatu mu koma littafi. Kun gani? Wa huwa yaqulu lahu, yana ce masa ma dhannuka ya Ababakar, me kake tsammani ya kai Ababakar, bisnaini Allahu salisuhuma, mutane ukun da biyun da Allah ne na ukun su. Fa kanat ainullahi tar'ahuma, sai zamanto idan Allah tana kiyaye da su hatta wasala ila Madina. Ku duba ku gani, Allah madaukakin sarki da ya zo magana akan Annabi Musa, ba ya ce masa wato wa alqaitu alayka mahabbatan minni ba, wa me wala tusna alami, dan a kula da kai akan idan mu. To in kana so ka kalli irin kulawar da Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Musa, ka kalli yadda aka haife shi, da yadda aka jefa shi a cikin wa akwati, da yadda aka yi kaza, da yadda Annabi Musa ya tsallake duka wannan. Fa walitusna ala aini. Annabi Nuhu, kaga Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa shi ma jirginsa ko an fahimta yi, kaddabat qablahum qaumu Nuh Aga Allah madaukakin sarki ya magana akan idanunmu da yadda ya sassaka jirgin. To haka ya ce wa annai fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Kai haƙuri, kana kan idanunmu da kulawarmu. Shi yasa wallahi mustahili bai taɓa yiwa wani a doron ƙasa ya zamanto aƙidarsa wannan ita ce cewa mutanen da suke kwance da Annabi a kwance yana kallon su a matsayin mutanen banza, shi kuma ya ƙudurce wannan aƙidar, kuma ya fito ya faɗa wa duniya, kuma ya ɗauka ya ci banza, ya ci bulis. Wala ba zai yi ba. Yadda kaga ya ce fakanan ainullahi tar'ahu ma hatta wasala ila Madina, to haka idan Allah take kiyaye da Annabi har yanzu da ya bar duniya. Shi yasa alal itlaqi duk duniya babu wani kabari da ake da tabbas cewa wannan kabarin na Annabi ne ake da tabbas. Wallahi kabarin Annabi Muhammad ne kadai. Duk kabarin da za a ce maka kabarin Annabi wani na ƙasa kaza na, wallahi hasashe ne, ba tabbas. Amma manzon Allah ne kadai ake da tabbas cewa kabarin sa na guri kaza. Sannan ya za a yi mutanen da Allah bai yadda ba rayuwa ta barzahu, sai da ya raba su ga Abubakar ga Umar a gurin, sannan wani ya zo yana kallon waɗannan mutanen dai da suke rayuwa da Annaba har a rayuwa ta barzahu. In ba ma Ahlus sunna sun lalace ba, yaushe ne mutum ne fa ya zo ya kalli kai ka tabbatar kirkin babanka da kai ya fi sama da ƙasa.